أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV, gidan al'umma, gidan asararai, gidan yada wato lagunguna mujarrabai na addinin musulunci, domin wato yan uwa dukkan mu amfana baki ɗaya a inda muke a faɗin duniya baki ɗaya. Ina yan uwa wato wanda yake so yake cikin wata damuwa, yake cikin kunci na rayuwa na matsatsi, yake cikin yanayi wanda ba a cewa komai sai dai addu'a da fatan Ubangiji ya yaye albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka muna addu'a ta musamman wannan ƙasa mai albarka da ƙasashen musulmai hadin da suke, Allah ka ba su zaman lafiya, kuma damuwarsu Ubangiji Allah ya santa, Allah kuma ka yaye musu, ka kawo musulmi ɗauki a inda yake a faɗin duniya baki ɗaya. Da haka wannan sirri ne dai na yan uwa waɗanda wanda yake son fita daga cikin yanayi na kunci na damuwa ko yanayi na talauci wanda yake zamanto an mai haihuwa ko makamancin haka, yake cikin muhimmiyar buƙata, to sai dage da wannan sirri insha Allahu domin samun ɗauki daga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Da fari wannan hatimi mai albarka mutum zai rubuta shi ƙafa uku, zai rubuta wannan aya ita ma ƙafa uku. Da haka in ya rubuta wannan aya mai albarka ƙafa uku da kuma wannan hatimi, sai ya wato sami wato ma'u jalabul akbar. In ya rubuta zuba ma'u jalabul akbar a cikin rubutun sai ya sha, sannan sai wannan wurin ayar kafa 1111. Haka kullum in ya yi sha rubutun haka zai yi wurin wannan ayar. Kafin haka zai yi sallar nafila raka'a biyu, sannan zai salatul fati kafa 100, sannan zai karanta wannan aya. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha yunjikum minha wa min kulli karbin. Inna Allaha yunjikum minha wa min kulli karbin. Haka mutum zai lazumanta zai wannan wurdin wannan aya mai albarka bayan ya yi salatul fati. To haka zai yi tsawon kwana 3 ko kwana 7. To in Allah da duk wanda yi wannan, Allah subhanahu wataala zai fita da shi daga yanayi na matsatsi da yake ciki albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka muna godiya ga Allah, muna salati da sallama bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.